Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotannin cewa Allah ya yi wa Hajiya Dada rasuwa, mahaifiyar marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa, a ranar Litinin a babban asibitin jihar nan ta Katsina. Masu saurare, wannan baiwar Allah tana da shekaru kimanin 104 a duniya. Masu saurare, abin da zai ba ku mamaki shine nan, masu saurare, wannan baiwar Allah fa a Najeriya tana da matuƙar alfarma da kuma dai fa dama. Don masu saurare, kai kamar da kuke gani a halin yanzu, za mu kawo muku misalai kamar haka. Masu saurare, kamar su Bola Ahmed Tinubu, wato dai su ma suna yawan kai mata ziyara da shi da kuma dai wato dai ɗan jam'iyyar hamayya, wato dai Atiku Abubakar. Bayan nan ma kuma shi ma dai Peter Obi an ga sanda ke mata ziyara. Bayan nan ma saurare, kalar su gwamnoni kuma su ma wannan ba a magana, da kuma dai kalar su 'yan majalisu. Masu saurare, a nan yanzu dai a jiya nan dai aka mata tsira, aka yi ta zuwa wato dai kabarinta, domin wato dai a je a rufe ta, Allah ya binne ta. Masu saurare, haka zalika wannan ajiyar ma kuma, saurare, za ku ga yadda al'umma da dama, musamman ma manya-manya daga cikin ƙasar ta Najeriya, kalar su Malam Umar Dikko Radda, wato duk wannan jihar Katsina, da kuma dai kalar su Kashim Shettima, da kuma dai kalar su Atiku Abubakar, duka ajiyar su ma sun je gurin wannan fa jana'iza ta baiwa Allah nan. Masu saurare, sauke zama sab domin jin kalar abubuwan da ya wakana a gurin. Masu saurare, amma kafin nan zan su fitan ya kasance wannan shi tafi kenan. Farkon wannan ku tashar mu alka da ku subscribe da kuma mana alamar ƙara sanarwa ba kuma da kan wasu labaran alƙalmi. Yanzu kuma kai tsaye ga cikin nan rahotannin. Hajiya Dada 'Yar'aduwa, to da mahaifiyar marigayi Musa 'Yar'aduwa, shugabannin shugaban ƙasar ta Najeriya, wanda masu saurare tun daga lokacinsa har kawo a halin yanzu ba a ƙara samun shugaba adali jajirtacce kamar sa ba. Masu saurare, tabbas Najeriya ta yi matuƙar rashin Umar Musa 'Yar'aduwa a kowane lokaci da minti ɗaya, musamman matan bayan da wato dai Bola Ahmed Tinubu ya hau kan mulki a halin yanzu. Masu saurare, bara ku ji abin da ya wakana tarkashi. Masu saurare, wannan kenan, wannan shi da ake kiransa da wato da fa Wazirin Adamawa, wato dai Atiku Abubakar, ɗan babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasa, wato dai PDP, ɗan takarar shugaban ƙasar ta Najeriya wanda yake nema a shekara ta 2027 wanda za a yi mai zuwa. Masu saurare, yanzu kuma bara mu kawo muku ga ziyarar Bola Ahmed Tinubu. Masu saurare, kamar yadda kuka gani, wannan shine nan Bola Ahmed Tinubu, jagaban wato dai shugaban ƙasar ta Najeriya a halin yanzu, wanda yake gasawa al'umma ga gumba a hannunsu. Masu saurare, tabbas wannan bayar Allah fa tana da matuƙar girma a ƙasar ta Najeriya, walau daga manya-manyan ƙasar ta Najeriya, walau shugabanni, walau kuma dai fa 'yan siyasa. Yanzu kuma masu saurare, bara mu kawo muku ziyarar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato dai Yemi Osinbajo. Masu saurare, wannan kuma shine nan Yemi Obasanjo, wanda kowa san shi da cewa shine nan yawa Muhammadu Buhari wato dai vice president yayin da suke kan mulki tun daga shekara ta wato dai fa 2015 har zuwa wato dai fa shekara ta 2023. Masu saurare, tabbas su ma fa sun jima ana damawa da su a wannan harka ta siyasa. Masu saurare, yanzu kuma haka zalika bara mu kawo muku wani bawan Allah wanda shi ma fa ya kai wannan baiwar Allah ziyara kafin ta rasu. Masu saurare, yanzu kuma bari mu kawo muku ɗayan ɗan jam'iyyar hamayya, wato dai fa Peter Obi, ɗan takarar Labour Party. Masu saurare, ne ke gani Peter Obi ne yayin da kai wannan baiwar Allah ziyara, Hajiya Dada 'Yar'aduwa, kafin ta rasu. Masu saurare, wa'annan kaɗan kenan daga cikin wanda suka kawo mata ziyara kamar ta rasu. Akan ma masu saurare ba su muku baki ɗayansu ba. Masu saurare, duka dukkanin mun kawo ƙarshen wannan namun tara cikin labaran da ma mu huta lafiya.